Ka canza halinka na cin amana, ka sanya mata natsuwa har ta gano cewa wannan hali naka fa ka canza shi, ba ka ba wannan hali, ka fahimtar da ita wannan. Abu na bakwai shine ka yi abin da take so ka yi. Babu mamaki lokacin ta ɗan sauko, ta ɗan fara kula ka, ta ɗan in tana son ka, ba za ta iya gaya ma wani ga abin da ya faru ba. Sannan kuma ba za ta iya rabuwa da kai ba. Zai zama tana tsaka mai wuya, maybe to ta ɗan fara sakowa, bari dan gaskiya, maganan gaskiya, a irin wannan situation ɗin mata mu mun fi maza juriya. Namiji ba zai damu da kowane irin so yake ma matar shi ba, duk ranar da ya kama ta da wani, nan take zai sake ta. Maza da yawa, 98% ɗin maza, action ɗin da za su ɗauka kenan, nan take za su sake ta. Kai ko labari suka ji ma, nan take za su iya sakin mata, sai dai daga bayan an yi bincike ƙila an gano ba haka ba ne ko yaya ne, a nemi yadda za a yi a gyara aure. Amma musamman ya gani ido da ido, wallahi ba kowane namiji ba ne yake da juriyar da zai zauna ya yi tunani, ya duba 'ya'ya, ya duba soyayyen ƙila da iyayen shi suke. Ba kowane namiji ba ne yake da wannan ƙarfin halin. Idan ka samu kanka a mai irin wannan ƙarfin halin, ya kamata ka sara ma kanka da kanka kafin ni ma in sara maka. Mata mun fi juriya tsakani da Allah. Mace za ta iya zama da miji, ta san mazinaci ne, a gidanta ma zai ce mata ɗan bani wuri. A gidan aurenta, tana gidan shi, zai ce mata ɗan bani wuri na yi baƙuwa. Ta san abin da zai yi, kuma za ta ci gaba da zama da shi saboda wannan son da take mishi, kullum tana addu'a Allah ya shirye shi. Amma fa akwai cutarwa ba ƙarami ba. Duk namijin da yake ma matan shi haka, ina tunanin imanin shi ma sai a hankali.